Tayar keke ta kai
Yanzu sai an ce mai ya iso, in an kawo gari ka ga dogon layi ya tafi. Kana jin tausayi, wai dogon layi yayi yawa, ashe wannan layin in sun zo sun sha sai su je kuma sai su sayar da Tsada su sayar da shi, talakawa su ta bakar wuya.
Sai su sayar da shi, ɗan Garba. La ilaha illallah.
Allah sarki.
Allah ya sauwaƙa mana wannan.
Ka sha mai ₦100 sai ka je ka saya shi 500.
Sai ka sayo shi 500.
Ni abin da ya dame ni, wani abu da ke yi yanzu, cali gwamnati ko ta san da shi.
Menene, ɗan Garba? Menene?
Idan ba ta san shi ba, za mu zo mu sanar da ke gwamnati, gwara ki bincika.
Ba ta san shi ba kila. Eh, gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke ba ki san shi ba.
In ke ba ki san shi ba, gwamnati gwara mu san da ke, kuma gwara ki taimaka, tun da dai haƙƙin ki ne.
Haƙƙinta ne, ɗan Garba.
Ni ai yanda nake son ki, inda kin gane ni da baki ce mun ban ba. A yanda nake son ki, a ida kin gane ni da baki ce mun ban ba.
Ai ka san mutum da duniya sai Allah, ka bar mutum da halinsa, ɗan Zulai da Malam Ya'u.
Kai duk abin matar da nake nema, babu kamar ki ayi fara kyawe, sai dai ke ce baki gane ba.
Ai kan wadija. Gololo. Jaku.
Mi take ba
Ya fi ƙarfin da faɗa, malam.
Fulani hakwaran shede.
Duniya, malam.
Sai ta ce wala shede.
Waru ga Allah ya fito.
Sai na ce da ke fillo.
Yawwa.
Hakwaran ne ba.
Malam.
Sai ta ce da ni wala ne ba.
Ai gurin ta ba ne ban ɗan Garba.
Sai na ce da ke fillo.
Yawwa. Me kake faɗi?
Hakwara kwasan. Ta ce wala kwasan gari. In wala kwasan. In wala ɗin. Kuma in wala ne ban. Amma dai ai a nan su su.
Yau ai ku san ɗin wodi ko?
Eh? Rafi wa
Ai ku zauna ɗin wodi, ɗan Garba. Yawwa.
Na ƙara godiya, na gode. Inda allura ta fita, Allah ya kawo garma, in ji baban Sale. Amma na duba idan na ɗau na wajen ina zan leƙa, za na koma sara in tuna Isa Galadima.
Alhaji Isa Galadima, manya maganin ƙanana ƙanana.
Buhun gero da na dawa da ni da ai kanwar Dija, ya ce mu je mu sha shagalinmu, Haji Isa Galadima nasara.
Haka Allah ya ya ga.
Kai, mahasadan mu kai can ku amin.
Wallahi sun koma baya, ɗan Garba, suna ji.
Mahasadan su sun koma baya.
Suna ji suna gani muna aikin ɗan yau.
Yawwa, sai na yi mafarki da Ali Makaho. Ali Makaho a cikin baccin nan, a cikin mafarkin ne yake faɗa man cewa ka tashi ka ɗauko waƙoƙi na masu wa'azi da nasiha wa'anda jama'a za su karu, ka yaɗa wa duniya su domin za ta amfanu, domin yanzu duniya ta rikirkice, ta zo ƙarshe. So ka ji dalilin da ya sa na ɗauki wannan aikin, mafarki ne ne.
Ikon Allah. To shi Ali Makahon din ya gaya maka hakan kenan a mafarkin?
Yawwa, shi ya gaya man haka a mafarkin.
To ga wani waƙa wanda ka tura min kwanan nan, bari mu ji ta, don mun dawo za mu yi maka tambaya a kai.
To masha Allah, masha Allah.
Ban kwana nake mutanen Kare.
Yake abin da yasa na kai wannan gaban inda kake cewa duniya ta zo ƙarshe, to kuma wannan waƙan gaskiya ka yi ta kafafen watsa labarai na zamani ko na watsa labaru na wanda ake kira social media, inda mutane da dama da 'yan mata da maza suke ta bibiyan waƙa, har kana ɗauko su kana gode musu. Akwai bayanin da za ka yi akan wannan waƙan?
Eh, gaskiya ne, ina godiya sosai a gare su, domin ita waƙa ce mai mahimmanci wanda za ka ji a ciki inda na yanka na yi amfani da shi saboda jama'a ne su ilmantu, su san ita cewa duniya dai mai fariya da ita wawa ne, sannan kuma komai yana yin ƙarshe. To wannan dalilin ne yasa ka ga waƙar ta yi trending kenan a TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Yanzu dai ko ina in ka zagaya za ka ji waƙar tana trending sosai da sosai.
Ka san da farko da ka tura min waƙan sai da na ce maka kai ba shi ba ne, to sai daga baya da na ja waƙan sai na gane shi ne. To yanzu.